Kafin na bar gwamnati na yi bayanai daban-daban a halin da gwamnatin take ciki da kuma lokacin da na bari, musamman abin da ya shafi haƙƙoƙi ko kuma basussuka ko kuma yadda tattalin arzikin jihar nan yake, duk na yi bayani a kai. Kuma saboda haka na san na bar gwamnati a lokacin nan, kusan zan ce a cikin matsalolin da na zo na taras ko kuma na san da su a jihar Kaduna, kusan kashi 80 ko zuwa 90 mun warware su, kuma mun bar gwamnatin nan cikin salin alin, kuma wanda ya karɓi gwamnatin nan ya karɓi gwamnati cikin salin alin.
A ranka daɗe, duk da irin waɗannan kalamai da kai, har yanzu waɗanda ke jagoranci a daidai wannan lokaci, taɓarɓarewan al'amura da dama na jihar Kaduna sukan kawo misali da cewa sun gada ne daga gwamnatocin da suka gabata. Ciki idan aka ce gwamnatocin da suka gabata har da kai, ya kake kallon wannan abu?
Eh to, ai ya kamata su faɗi wani matsala ne suka gada a cikin gwamnati, kuma ita dama gwamnati ai gado ce. Bayan da za a yi ka ce kana shugaba, jihar Kaduna dai tsohuwar jiha ce, kuma an yi shugabanni, ni ne na 19 ina jin a cikin waɗanda suka yi gwamnati. Kuma kowane shugaba idan ya zo yana tarar da matsaloli, zai iyakacin abin da zai iya ne domin ya magance wannan matsalolin. Saboda haka idan ya tafi, wanda zai gaje shi, shi ma zai gaji wannan matsalolin. Saboda haka babu yadda za a yi mutum ya ce ya yi shugabanci ko kuma ya zo shugabanci ya ce wai ya zo ya tabba shi ba zai gaji wani matsala ba. To amma ai abin da ya sa ka nemi shugabancin ko ka nemi ka shugabanci mutane shine kana da gudunmuwan da za ka bayar wurin magance waɗannan matsalolin. Saboda haka maganan mutum ya ce ya gaji matsaloli, ai dama ka zo gwamnatin ne domin me za ka ba da gudunmuwa, wani hikima da basira da Allah ya maka da za ka ba da naka gudunmuwa. Ta yiwu a lokacinka matsalan da take a jihar Kaduna shekara 30, 40 baya, ta yi a zamaninka kai Allah ya baka fikiran da za ka zo ka magance wannan matsala. Amfanin shugabanci kenan. Amma mutum ya ce wai shi ya zo ya duk wata matsala da ya gani ko ake samu da shi a jihar Kaduna ko a Najeriya ya gada ne a gwamnatocin baya. To dama amfaninka kenan, kai kuma wani gudunmuwa za ka bayar don magance wannan matsala. Idan an magance wannan matsalan, ai an taimaki al'umma, an taimaki jiha, ka taimaki kanka, ka taimaki 'yan uwanka 'yan jiha, ka taimaki 'yan ƙasa baki ɗaya. Saboda haka shugaba ya zo yana magana ko shugabanni suna magana a duk lokacin da abu ya taso su ce sun gada ne. Ta yi wani abun ma yadda mutane suke kallon shi, sai zuwanka ne kai ma ka daɗa haɓaka wannan matsala. Ta yi matsalan bai kai yadda ma mutane suka fahimce shi ba, amma zuwanka kuma ya kawo dalilin mutane suna kallon shi da girma, da an yi magana sai wani ya ce a'a, ai shi ya gada ne. Dama ai gwamnati gado ce.
Yawanci a taƙaice abin da aka fi bayyanawa da gwamnatinka, wannan gwamnati tun lokacin da ta hau da farko ta bayyana cewa ta gaji ɗimbin bashi, ta kuma bayyana cewa zargin da ake mata na taɓarɓarar matsalar tsaro ba lokacin da aka fara ba. Ko a lokacin gwamnatin ka baya an samu irin wannan matsala, musamman a kudancin Kaduna?
To ai matsalar tsaro a jihar Kaduna matsala ne wanda yake ya daɗe ƙwarai da gaske. Zan iya cewa tun cikin, zan iya cewa matsalolin tsaro a jihar Kaduna sun fi shekara 40. Kuma kudancin Kaduna kowa ya san akwai waɗannan matsalolin. Amma wasu matsalolin da suke faruwa yanzu, ai mu a lokacinmu ba mu san da su ba.
Kamar waɗanne?
Irin waɗannan kashe-kashen da ake yi wanda ya dawo wasu ƙananan hukumomi wanda da ba su a ciki. An san akwai ɓarayin Birnin Gwari ana da rigingimu, kowa ya san dalilan da ya sa ake waɗannan rigingimu. An san a kudancin Kaduna akwai rigingimu tsakanin Fulani da makiyaya, ai da masu gona. An san akwai rigingimun ƙabilanci da rigingimun iyaka na boundaries. Amma Birnin Gwari kowa ya san cewa Akwai rigingimu da ake na irin abubuwan da ke faruwa a Zamfara yana shafan Birnin Gwari. Amma yanzu wasu abubuwan ga su nan akwai su da yawa. Saboda haka gwamnati ya kamata ne ta kalla ko ma me ta gada, ko ma me ke faruwa yanzu. Ai amfanin gwamnati shine ka ci gaba daga inda wani ya tsaya. Me za ka ba da naka gudunmuwa? Ba maganar excuse a cikin wannan abu. Maganar me za ka ba da gudunmuwa, maganar suwaye da suwaye za a nema su ba da gudunmuwa domin a magance wannan abu. Saboda haka abin da na fahimta kenan. Maganan bashi, in wannan gwamnatin ta ce an bar ɗayan ba, ai duk na yi bayanin basussukan nan duka, na yi bayanin yadda suke. Ko a gidan talabijin nan naku na DITV na zo na yi bayani, na yi programs daban-daban. Ranar da ne handing over na faɗa. Saboda haka in dai bashi ne na bankin cikin gida, na faɗi matsayin shi. Bashin da yake na waje, na ƙasashen waje, na faɗi matsayinsu. Saboda haka in waɗannan ne ake tambaya, eh, akwai basussuka. Wasu ma a lokacin da na ce an ci wani bashin tun zamanin Sardauna, ai ƙaryata ni aka yi, kuma a lokaci na aka biya waɗannan basussukan. To amma da suka zo gwamnatin ai sun ga gaskiya, tunda komi yana nan a rubuce. Saboda haka abin da na sani shine gwamnatinmu tun daga lokacin Architect Namadi wanda nake kwamishina, zuwa Yako ina mataimakin gwamna, zuwa ni, duk wani bashi da kasan an ci inda na cikin gida ne, to wannan gwamnatin ba ta gaji waɗannan basussukan ba. Saboda haka wani bashi kuma ake magana?